Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na sake dawowa. Watakan gaskiya 'yan Nijar a gode wa Allah. Allah ya kawo Abdurrahman Tchiani a daidai lokacin da ƙasar take da buƙatar shi. Ga duk wanda ya saurari jawaban da Abdurrahman Tchiani ya yi jiya na cikar Nijar shekaru 65 da zama jamhuriya, ya san cewar tabbas a cikin kalaman da shugaban jamhuriya ya yi akwai manufofi na alkhairi, akwai buri da yake so ya cimma na kawo wa jamhuriyar Nijar ci gaba. Ci gaban da idan aka bar ta a hannun gurɓatattun 'yan siyasan da suke ƙaryan cewan suna da kishin ƙasa ko kuma suna da burin kawo ci gaba a Nijar, to wallahi sai sun ɗauki shekaru 150 ba su kawo ci gaban da Abdurrahman Tchiani yake da burin kawowa ba a cikin shekaru 3 kawai. Abdurrahman Tchiani a cikin hirar tasa ya taɓo ɓangarori daban-daban daban-daban, tun daga ɓangaren tsaro, ɓangaren haɗakar ƙungiyar AES ɗin nan ta wacce ta haɗa da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Ya kuma taɓo batun cin hanci da rashawa da yake aka gadarwa Nijar, wanda shi ne babban abin da ya maida Nijar koma baya, cin hanci da rashawa. Sannan Abdurrahman Tchiani ya taɓo dai batutuwa da dama. Ga duk wanda ya saurari hirar tashi ya san cewar akwai manufofi masu kyau da wannan bawan Allah yake da burin ganin ya cika wa Nijar, ya kuma kawo su ga al'ummar Nijar. Babu abin da za mu ce mu dai sai dai Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarinsa. Ubangiji Allah ya dafa masa wajen cika waɗannan buri nasa na samar da ci gaba a jamhuriyar Nijar. A yayin da yake wannan hira ta ranar 18, a ranar Litinin 18 ga watan Disamba, shugaban ƙasar ya yi hira sosai yana mai jaddada alwashin samar da mafita dambarwa da ta biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A ɓangaren batun tsaro, shi ma na daga cikin muhimman batutuwan da shugaban majalisar CNSP ya taɓo a wannan jawabi na ranar jamhuriyar da ke zuwa a wani lokacin da Nijar ta yanke hulɗa a fannin tsaro da tsohuwar ƙasar mulkin mallaka Faransa, inda ya ce tuni aka fara ganin haske a fagen daga. Ya ƙara da cewa a dalilin nasarorin da dakarun tsaronmu ke samu, al'amuran tsaro sun fara daidaituwa sannu a hankali. Abu na zahiri shi ne yadda wasu 'yan gudun hijirar cikin gida suka fara komawa garuruwansu. Kun ga wannan ya nuna wa duniya cewar sojojin Nijar za su iya samarwa da kansu tsaro ba tare da gudunmawar wasu Faransa ba, ƙasar da ake zargi ma da ita ce take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Ya kuma ƙara kafa hujja da cewar duk wanda bai yarda da cewar sojojin Nijar sun samar da tsaro ba, to ya binciki yacce 'yan gudun hijirar cikin gida suke komawa garuruwansu, zai tabbatar da cewar ana samun tsaro. Haka kuma ya ƙara kafa hujja da cewa akwai makarantu kusan 200 da aka kulle su, yanzu su ma an sake buɗe wa waɗannan makarantu, musamman ma a jihar Tillaberi, bayan da suka kasance a rufe tsawon shekaru kusan 2 sanadiyyar matsalolin tsaro. Abdurrahman Tchiani ya ce a je a bincika, za a tabbatar da cewar waɗannan makarantu kusan aƙalla su 200 yanzu haka an sake buɗe su. Kun ga wannan ma babban nasara ce da za ta tabbatarwa da duniya cewar sojojin Nijar suna da ƙarfin da za su iya samarwa da kansu tsaro, ba sa buƙatar wata ƙasa wai ta shigo da niyyar cewar za ta samar musu da tsaro. Tabbas ya yi maganganu masu me za a ce, masu muhimmanci sosai.
Sannan Abdurrahman Tchiani ya ce kafuwar ƙungiyar AES mataki ne na ci gaban ƙudurin mayar da Sahel wani yankin zaman lafiya da jin daɗin rayuwa. Sannan ya taɓo fannin cin hanci da rashawa, inda ya ce hukumar CoLDEF na kan aiki domin buɗe bincike kan badaƙalolin da take da hurumi a kansu. Yana mai jaddada goyon baya ga mambobin wannan hukuma su yi aiki dangane da rantsuwar da suka yi ta yadda al'umma za ta ba su yarda. Kun ga duk wanda ya san ya ci kuɗin talakawan Nijar, duk wanda ya san ya zalunci al'ummar Nijar, ya yi wawaso a cikin dukiyar al'ummar Nijar, to ya shirya, domin wannan lokacin shi ake kira masu gudu su gudu. Sannan Abdurrahman Tchiani ya ƙara nanata alƙawalinsa da na takwarorinsa na CNSP da gwamnati cewa ba za su taɓa baiwa kowa kariya ba. Sanannen abu ne lamarin cin hanci ya yi yawa a wannan ƙasa, kuma na daga cikin manyan dalilan da ya sa suka hamɓarar da shugaban gwamnati, in ji Abdurrahman Tchiani. Ya ce daga cikin manyan dalilan da ya sa suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum Mohamed har da cin hanci da rashawa. Kuma ya yi alƙawarin cewar ba zai ba wa kowane wanda aka kama da hannu a cin hanci da rashawa da zaluntar al'ummar Nijar, ya yi alƙawarin cewar ba zai ba shi kariya ba. Kuma yana tare da wannan ƙungiya ta CoLDEF, wato mai yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma zai ba ta goyon baya 100% domin ta yi aikinta a kan kowa ba sani ba sabo. Haka shugaban ƙasa Tchiani ya ƙara jinjina wa al'ummar Nijar saboda yadda suka jure wa matsalolin da suka biyo bayan takunkumin ƙungiyar CEDEAO da kuma UEMOA. Ya ci gaba da cewa 'yan Nijar sun gwada kishin ƙasa a wannan lokacin, kuma sun nuna mai ƙaunar da shi bai yi zaton ta ba a rayuwarsa. Sun nuna mai goyon bayan da ko a mafarki bai taɓa tunanin zai samu daga al'ummar Nijar ba. Kuma ya yi alƙawari ya ce ba zai ba su kunya ba dangane da wannan goyon baya da ya ga har gobe ana nuna masa. Kuma yana ƙara jinjina musu dangane da wannan jurewa matsalolin da suka biyo baya bayan saka takunkumin CEDEAO. Kun ga yacce ake shugabanci. Duk inda talaka ya nuna maka goyon baya, ka saka abin a ranka da niyyar cewa ba za ka ba shi kunya ba. Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawarin cewa ba zai ba wa 'yan Nijar kunya ba. Ya kuma yi amfani da wannan dama don mayar da martani ga waɗannan ƙungiyoyi dangane da sharuɗan da suka gindaya na baya-bayan nan. Abdurrahman Tchiani ya ce ba za mu taɓa amincewa da dukkan wani jan rai ba, ba kuma za a ƙara tsoratar da mu ba, ko a shimfiɗa mana wata ƙa'ida ba, kanmu haɗe yake domin ceton ƙasa. Wannan martani ne ya mayar ga ƙungiyar CEDEAO, wato ECOWAS. A cikin kalamansa, duk wanda ya tsaya ya fahimce su, ya ji su da kunnen basira, ya san cewar bawan Allahn nan da 'yan majalisarsa ta ceton ƙasa. Ubangiji Allah, Allah ka taimaki Abdurrahman Tchiani, Allah ka cika masa burinsa, mu dai abin da kawai za mu iya cewa. Sannan Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara shan wani alwashin yin abubuwan da ke yiwuwa domin tabbatar da ci gaba da samar da tsaro da ayyukan jin daɗin rayuwar jama'a da haɗa kan 'yan ƙasa. Wannan abu ne da ya kamata a ce kowane ɗan Nijar ya jinjina wa shugaban CNSP, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani. Sannan a taya shi da addu'ar Ubangiji Allah ya cika masa wannan kyawawan burika da yake da su a kan jamhuriyar Nijar. Duk da irin matsin lamba da ƙalubale da yake fuskanta daga kowane ɓangare na manyan ƙasashen duniya da kuma ƙasashen Afirka, Hakan bai sa gwiwar shi ta sare ba. Kullum tunanin shi ya za a yi Nijar ta ci gaba, ya za a yi wannan sadaukarwar da ya yi wa rayuwar shi wajen ganin ko ya samu mulki ya cika burinsa na alkhairi ga 'yan Nijar ko kuma ya rasa ranshi. A haka fa ya samu mulkin Nijar. Ba wai ya samu mulki ba ne a an kaɗa ƙuri'a cewan
ya ci ya ci, in bai ci ba kuma zai koma gida. A'a, da bai yi nasara ba to rayuwar shi ce za ta salwanta. Amma ya sadaukar da rayuwar shi domin ganin ƙasarsa ta ci gaba. Ya sadaukar da rayuwar shi domin ganin ya toshe hanyoyin da dukiyar ƙasarsa take zirarewa zuwa wasu ƙasashe. Ya toshe hanyoyin da azzaluman Nijar suka daɗe suna zaluntar 'yan Nijar. Ya katse hulɗar ƙasar Nijar da Faransa, kaska kenan mai shan jinin al'ummar Nijar. To tabbas Abdurrahman Tchiani ya cancanci yabo, kuma babu abin da yake buƙata a yanzu sama da addu'a.
Duk da dai mun san cewa malaman Nijar kansu a haɗe yake, suna yi wa Abdurrahman Tchiani da
ƙasa addu'a. Haka ma
malamai daga sassa daban-daban na duniya, ciki kuwa har da maƙwabciyar ƙasar arewacin Najeriya. Ko da yaushe malamanmu suna yin addu'a kuma suna jan hankalin Bola Ahmed Tinubu da ya kiyayi yi wa Nijar katsalandan cikin waɗannan abubuwan da yake faruwa. Domin ko a wannan Juma'ar da ta gabata, shugaban ƙungiyar Izala Abdullahi Bala Lau shi ne ya ja sallah a babban masallacin ƙasa, wanda Bola Ahmed Tinubu ya samu halartar gabatar da sallar Juma'arsa a ciki. Bayan idar da sallah, an ji lokacin da shi Abdullahi Bala Lau ya tashi yake yin kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu cewar ba za mu lamunci wannan takunkuman da ake ta ƙaƙaba wa Nijar ba, domin an yi juyin mulki da dama a Afirka. Babu wata ƙasa da aka yi mata irin zaluncin da ake yi wa Nijar. Kuma mu ma muna nan mun zuba ido muna ta yin wayar da kan 'yan arewacin Najeriya da ma 'yan Nijar ɗin da ba su fahimta ba cewar wallahi mulki irin na Abdurrahman Tchiani mulki ne da kowace ƙasa za ta yi murna idan ta samu shugaba irinsa. Domin abin da ya sa aka ga abin yana yin tafiyar wahainiya, matsalolin da ake samu ne musamman ma na ɓangaren ciniki da kuma dukiyar al'ummar Nijar da dukiyar gwamnatin Nijar da take a bankunan ƙasashen da ke cikin ƙungiyar CEDEAO. Kowa ya san yadda aka sa wa wannan kuɗaɗe takunkumi, kuɗaɗen da za a tafiyar da ƙasa. Da a ce komai an sake shi yacce ya kamata, da wallahi yanzu ba wannan batun ake yi ba. Da yanzu Nijar tuni ta wuce ma inda ake zato. To mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ka taimaki Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah ka shiga cikin lamarinsa, Ubangiji Allah ka kare shi daga dukkan wani sharri da ECOWAS take ƙullawa a kan Nijar da kuma kansa. Ubangiji ka kare shi daga dukkanin sharrin da ƙasar Faransa take ƙullawa a kan Abdurrahman Tchiani da kuma ƙasar Nijar. Ubangiji Allah ka taimaki Nijar da ma ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Ubangiji Allah ka taimaki ƙasashenmu na Afirka. Ya Allah, duk wanda zai zama alkhairi a gare mu, ko daga ɓangaren sojoji ko daga ɓangaren fararen hula, Ubangiji Allah ka kawo mana shi ya samu mulki domin tafiyar da ƙasashenmu cikin kwanciyar hankali da kawo ci gaba a ƙasashenmu baki ɗaya.